Kuma yana tambaya akan sallar idi idan ta haɗu da juma'a. Idan sallar idi ta haɗu da juma'a, wajabcin juma'a ya faɗi, kamar yadda hadisi ya nuna. Wato mutum yana da zaɓi ya zauna gida ya azhar, kuma in ya samu dama ya je masallaci kuma ya juma'a. To sai dai cikin wanne ya fi? Manzan Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wanda ya ga dama ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan za mu tafi juma'a. Ma'ana in ka zauna gida baka yi laifi ba, amma idan ka je ya fi, akwai fifiko na lada. Idan mutum bai je ba, ba a tuhumarsa dan me baka je juma'a ba, in dai ranar idi ne. Idi in ya ci karo da juma'a, wannan shine hukunci.
Hakan nan yanzu ne in aka na koma gida, ba abin da zan yi sai bacci, ba kuma zan tashi ba sai la'asar, ba azahar, ba juma'a. In wani ya ce akwai, sai mu ce kawo gurin. Don al'asalu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada ka ja ka tsaya, ba da kai ba sai an ce kai. Sai sa mai lalar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi ba ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah, shin wajibi ne, shin musabi ne, shin sunna ne, shin an ce yayi. To da kan nan wanda ya ce za a yi azhar, muna bin sa bashi. An fahimci wannan? Abu na gaba akan wannan, inna ma sai musulunci ya sauwaƙa shi, inna ma al-usri yusra. Allah ya ce duk inda mushakka take to zai kawo sauƙi. A yan uwa musulmi, idan kuka dubi, mu fara da tauhidi. Wanda ba musulmi ba, sabon musulunta, idan aka lankana masa kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yarda ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan aikan Allah ne, ya zama musulmi. To amma bai iya Fatiha ba balle sura, ga lokacin sallah ta zo, ya kenan? Sai aka masa sauƙi, shi karatun Fatiha wajibi ne a sallah, karatun sura sunna ne, amma shi aka masa sauƙi cewa ba sai ya karanta Fatiha ba. Abinda zai ce Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, shine karatun fatiyarsa, sai ya sallarsa kowace raka'a haka ne. Kaga almashaqqatu tajlib at-taysir. Mu je na gaba. Idan juma'a da idi ya haɗu kamar yau ɗin nan kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi, ya ce duk wanda ya je sallar idi ba sai ya yi juma'a ba. Amma wanda yake so shi da kansa don neman lada, in ya je bai yi laifi ba. Amma ko da wasa kar ka yadda ka zargi wanda bai je juma'a ba, bai azahar ba, ka ce ya yi laifi. Ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, sai me? Sai la'asar. Idan mutum ya ce maka ai azahar, ya kace ka ina ne manzo Allah ya ce ai azahar? Idan kuma ya ce maka to ai ba ce bai yi ba, ya kace an faɗa bai yi ba. Ai rashin ruwaitowa ya nuna bai yi ba, don abin da aka ruwaito manzo Allah shi ne addini. Abin da ba ruwaito ya yi ba, ba addini ba ne. Sannan sahabi da Abdullahi bin Zubair yayi sallar idi ya da juma'a a Makka, da yayi sallar idi shine limami, da yayi sallar idi bai zo juma'a ba, har sai sallar asar ya fito, sai kai kararsa zuwa wajen Abdullahi bin Abbas, aka ce ga limamin mu ya yi mana sallar idi, yau kuma ranar juma'a ya ki fitowa. Abdullahi bin Abbas yana buɗan baki ce ya dace da sunna. Ya dace da menene? Da sunna. To yau wani malami ya ce maka ah to ai Abdullahi bin ba ce ya yi azhar ba, ya ce bai yi ba, don da yana sai an rubuta an ruwaito, domin abin da aka ruwaito shine addini. Saboda haka nan abin da aka ruwaito an yi shine addini, amma abin da ba a ruwaito ba, wannan ba addini ba ne. To mu ba ruwaito ba cewa Abdullahi bin Zubair ya azhar ba, in kuma ka ga wurin kawo mana. Da kuma manzo Allah ce yayi sauƙi ba za a yi juma'a ba, bai ce azhar ba, in yayi kawo gurin, ko hadisi mai rauni kawo gurin. Saboda haka akwai malamai da suke rikitar da ku, kuma suna amfani da rashin karatun mutane suke kawo irin waɗannan abubuwa. Duk abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, ba addini ba ne. Abin da sahabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba addini ba ne. Saboda haka mu yau ba juma'a ba azhar, za mu je mu yanka naman mu ci. Wannan ita ce hudubar mu ta yau. Yawwa. Lafiya.
Ba da hanya, ba da wuri.
Duk wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Kowa ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Ya rage shi kuma wanne iri ne, oho, amma dai ita gaskiya gaskiya ce. To sai muka samu ƙudama'u daga cikin malaman salaf, alhamdulillahi, a haka suke, ma'ana mun dace da ikon Allah da abin da suke a kai, domin al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Imamu Ahmad sun ruwaito hadisi ingantacce cewa sahabi Abdullahi ɗan Zubair, wanda kowa ya san babu shiri tsakanin su Abdullahi ibn Zubair da ƙungiyar Sayyidina Ali sakamakon duk waɗancan yaƙoƙi da suka yi tare shi. Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas kuma kowa ya san cewa magoyin bayan Sayyidina Aliyu ne. To Abdullahi ibn Zubair yana khalifan musulmi a Makka, ranar Idi ta yi daidai da ranar Juma'a. To me ya faru? Abdullahi bin Zubair da ya sallar Idi da safe da hantsi kenan, bai fito ya yi sallar Juma'a ba sai sallar la'asar. Wannan abu sai ya girgiza duniyar fiƙihu, sai aka yi ta surutu tun da khalifa ne na musulmi. Labari sai ya tafi har ya kai wa manyan malamai na ƙungiyar Sayyidina Ali, su ne su Ibnu Abbasin. Amma da aka je ba da labarin, wani abu da zai baka sha'awa, sai aka ce yan uwanku da ke Makka, dan yan uwansu ne tunda sahabbai ne, rikicin bai yanke yan uwantaka ba, yan uwanku da ke Makka sallar Idi ta kama ranar Juma'a, da suka hau Idin ba su sake yin kuma sallar Juma'a ba, sai kuma la'asar suka yi. Menene jawabin Abdullahi dan Abbas? Sai ce sun dace da sunna. Amma fa ba ƙungiyarsu ɗaya ba, faɗa ake da juna, faɗan da ana neman rayuwar juna a kashe ne, amma sai ce sun dace da sunna. Sannan hadisin Bukhari yana nan cikin Sahihul Bukhari, Kitabu Fada'il Sahaba, babu fadli Muawiya radiyallahu anhu. Aka zo aka ce wa Abdullahi dan Abbasin Muawiya yana sallar witiri raka'a ɗaya, sai ce ya dace da sunna. Sai ce domin malamin fiqihu ne, ya ce kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba sa ga maciji, neman juna ake a kashe juna. Tsakani da Allah, Ahlus sunna kun samu wannan tarbiyyar? Ba a yi ba. Sai zama kawai magana ce duk wanda ya faɗe ta, in dai ba cikin ku yake ba, kawai sai a ce jahilin banza, maƙaryaci. Ba haka bane jama'a, ba haka bane. Ilimi yana da daraja, ilimi yana da daraja. Kuma duk inda kaga Allah ya aje shi, Allah yana da wata manufa.
965 cewa idan sallar Idi ta faɗi ranar Juma'a, ga duk mutumin da ya samu sallan Juma'a, sallar Idin ba wajibi bane sai ya je ya yi sallan Juma'a tare da liman. Sun fitar da fatawoyi akan dalilai kamar haka, cewa akwai hadisai da kuma athar wanda ba za su gaza guda takwas ba ko sama da haka a cikin sahabbai sun ruwaito da tabi'ai. Misali, akwai na Abu Huraira, akwai na Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Abbas, sannan kuma akwai na Ibnu Az-Zubair, sannan akwai na Ata ibnu Abi Rabah radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Dukkanin suna tabbatar da cewa ga mutumin da ya samu sallar Idi tare da liman, to lalle sallar Juma'a ba ta zama wajibi a kansa. Sai suka cire fatawoyi kamar haka. Na farko shine cewa ga mutumin da ya riga ya samu sallan Idi, sallar Juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba. Sai suka ce amma idan ya yi Idin kuma ya daure ya fito ya yi sallan Juma'a tare da liman, bisa ga fahimtar su wannan shine afdal, shi yafi komai falala. Na biyu suka ce ga duk mutumin da bai samu Idi ba, ya zo Idi ya samu an idar da sallah, to shi sallar Juma'a a kansa wajibi ne, bata faɗi ba. Na uku, liman da ke limanci a masallacin Juma'a, suka ce wajibi ne ya fito ya yi mutane Juma'a. Me dalili? Saboda akwai wanda ai Juma'a kansa wajibi ne. Na huɗu suka ce masallacin da za a yi sallar Idi a cikinsa ko sallar Juma'a ciki, wajibi ne a kira sallah, amma kuma masallacin da za a yi azahar ba dole ne sai an kira sallah a ciki ba. Don haka suka cire fatawoyi kamar haka. So rana irin ta yau, in ka yi Idi ba dole sai ka yi Juma'a ba. Amma sai suka ce a fatawar, ga wanda bai Juma'a ba, azahar a kansa wajibi ne. Azahar yayi akan suka ce wajibi ne. Maganar da ke cewa ba sai ka azahar ba, suka ce qaulun ghairu sahih, Magana ce da kwata-kwata bata inganta ba, don babu nasin da ya fito karare ce kada ka yi azahar. Ijtihadi ne na malamai, Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Suka ce to kada ka yi garajen barin rukuni a cikin rukunan addinin Musulunci akan ijtihadin da ba kai tsaye nasi ya ce kada ka aikata shi ba. Don haka suka ce dole huto mutum ya yi sallan azahar ko da a gida ne, ko da ko ba zai je sallar Juma'a ba. Waɗannan su ne maganganu suka tattaro. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wallahu ta'ala a'lam.